Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ga labaran duniya daga Eagle 24, farko muhimman kanunsu. 'Yan adawa na neman gwamnatin shugaba Tinubu ta yi bayani kan ɗumbin wakilan da ta tura taro Dubai. Gwamnatin jihar Katsina ta koka kan yadda 'yan bindiga suka ƙwace wasu makarantu a jihar. Daga ƙetare, an kama wata 'yar Kenya da ake zargi da jefa jaririya a teku. Daga fagen wasanni, Sheffield United na ƙoƙarin korar kociyanta Hector Batum. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Talata 21 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkun su tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Ana ci gaba da cece kuce dangane da ɗimbin wakilan da Najeriya ta tura har mutum 1,400 da gwamnatin Tinubu ta tura babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28. Lamarin dai ya janyo jam'iyyun adawa kamar PDP da Labour Party gudanar da bincike, inda suka buƙaci gwamnatin shugaba Tinubu ta yi bayani kan wanda ya ɗauki nauyin tawagar 'yan Najeriya zuwa taron tun bayan da adadin wakilan ƙasar ya bayyana. Masu suka da jam'iyyun adawa sun yi Allah wadai, suna masu bayyana rashin jin daɗin su idan aka yi la'akari da yanayin tattalin arzikin ƙasar. A cewar jam'iyyar PDP, wakilan sun yi yawa matuƙa, inda suka haɗar da 'yan barandan 'yan siyasa da matansu da ma sauran 'yan kuciku bamu da ke alaƙa da fadar shugaban ƙasar. Jam'iyyunmu suna ƙalubalantar fadar shugaban ƙasa da ta bayyana sunayen wakilan da gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi da ma waɗanda suke da alaƙa da taron da kuma kuɗaɗen da aka kashe wajen ɗaukar nauyin wannan taron ga al'umma. Tabbas 'yan Najeriya na da jerin sunayen wakilan kuma sun san jami'an ƙananan hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu cin gashin kansu da ya kamata su halarci taron, a cewar jam'iyyar PDP a wata sanarwa da ta fitar. 'Yan Najeriya sun cancanci sanin wanda ya baiwa wakilan ƙasar kuɗin zuwa taron, kamar yadda kakakin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar adawa ta Labour Yunusa Tanko ya bayyana abin da cewa shine lambar wakilan da gwamnati ta ɗauki nauyi zuwa babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28. Ya kamata a bayyana wa jama'a don su sani, kamar yadda ya shaidawa wani gidan talabijin. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya koka kan yadda 'yan bindiga suka ƙwace wasu makarantu a jihar. Radda ya bayyana hakan ne a taron jami'ar tarayya ta Dutsen Ma, wato FUDMA, karo na bakwai da na takwas da aka haɗe su a jihar Katsina. Sai dai ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa tana ci gaba da aiki tukuru don daƙile ayyukan 'yan ta'adda a jihar. Gwamnati ta damu matuƙa da ɗaliban da ke gararan ba a gari don ganin kowane ɗalibi ya koma makaranta. Ba iya ɓangaren ilimi ba kawai, gwamnatin jihar Katsina ta mayar da hankali kan fannin noma da kiwon lafiya da ma walwalar jama'a da kuma bunƙasa hanyoyin kuɗaɗen shiga a jihar. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Eagle. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 NG, sai kuma shafinmu na YouTube Eagle 24 da kuma Facebook Eagle 24. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare, an kama wata 'yar Kenya da ake zargi da jefa jaririya a teku. 'Yan sandan Kenya sun kama wata mata da ake zargi ta jefa jaririya 'yar watanni 8 a cikin tekun India a ranar Lahadi. Wayanda abin ya faru akan idonsu sun shaidawa kafafen yada labarai cewa matar ta jefa jaririyar ne cikin teku daga wani jirgin ruwa a lokacin da ta doshi garin Mombasa da ke gabar teku. Bidiyon yadda aka ceto jaririyar ya karaɗe shafukan sada zumunta, lamarin da ya sa al'ummar Kenya da dama ke nuna ɓacin ransu ga matar da kuma jin daɗin yadda aka ceto jaririyar. An garzaya da jaririyar don ba da agajin gaggawa a cibiyar agaji ta Red Cross, inda aka kula da ita sannan aka sallame ta cikin yanayi mai kyau. An kuma kai mahaifiyarta ofishin 'yan sanda domin ta amsa wasu tambayoyi, kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. Tun farko ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta Kenya ta ce jaririyar tana cikin ƙoshin lafiya a cibiyar agajin. Har yanzu dai ba a bayyana irin tuhume-tuhumen da ake wa matar ba. Yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Sheffield United na shirin korar kociyanta Hickinbottom. Ƙungiyar Sheffield United mai buga gasar Premier League na dab da sanar da korar kociyanta Paul Heckingbottom. Sheffield, wadda Burnley ta casa ta 5-0 ranar Asabar a wasan Premier, tana ta ƙarshen tebur da maki 5 bayan da ta yi rashin nasara 11 daga wasa 14 kawo yanzu. Wanda aka tabbatarwa da aikin kocin ƙungiyar a Nuwamba 2021, Hickinbottom ya kai Sheffield matakin Premier League bayan da suka ƙare a matsayi na biyu a gasar Champion a bara. Tsohon kociyan ƙungiyar Chris Wilder na ɗaya daga cikin waɗanda ake cewar za a bai wa aikin bayan da Burnley ta sharara musu ƙwallaye. Hickinbottom ya caccaki ƙungiyar da cewar ta mayar da hankali kan kasuwanci maimakon bunƙasa 'yan wasa. Sheffield United, wadda ta ci wasa ɗaya tal, tana da rarar ƙwallo 28 mai tazarar maki 4 tsakaninta da Luton ta 17. A ranar Laraba, Sheffield United za ta karɓi baƙuncin Liverpool a Bramall. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bita daga cikin wasu muhimman kanun labaran. 'Yan adawa na neman gwamnatin shugaba Tinubu ta bayani kan ɗumbin wakilan da ta tura taro Dubai. Gwamnatin jihar Katsina ta koka kan yadda 'yan bindiga suka ƙwace wasu makarantu a jihar. Daga ƙetare kun ji cewa an kama wata 'yar Kenya da ake zargi da jefa jaririya a teku. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na gidan rediyo da talabijin na Eagle, sai wanda ya tattara mana labaran Umar Ishaq Umar Sharaɗa, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24, garkuwar al'umma.